Jama'a musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ɗin nan da nake magana ina ga 14 ga watan 5 ko? Shekara ta 2024 miladiya. Yanzu da mun tashi karatu muke samun labari cewa akwai wasu 'ya'yanmu da aka sato tun daga Sokoto. To Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa ya tona asirin ɓarayinsu, yaran sun zo hannun hukuma. Yara ƙananu, abin tausayi, abin tashin hankali. Wasu a cikinsu an sayar da su, wasu an canja musu suna an mai da su kafirai. Ga su wasu an yi Jos da su, wasu ina ne. Allah dai da ƙarfin ikonsa bai ƙaddari za su yi rayuwa suna kafirai ba, kuma bai ƙaddari za su yi rayuwa can wani guri ba tare da iyayensu ba. Allah ya sa aka ji labari suka zo hannun hukuma, har suka zo kuma aka kawo su ajiya hannun ɗaya daga cikin manya-manyan iyaye da ke nan garin namu na Utako Village kafin a gama case ɗin. Yanzu dai ina so ku ga yaran da masu sauraron mu su kalli yaran da idanunsu. Idan za ku duba kun ga wata ma nan pampers ne a jikinta gabaki ɗaya. Ba a yaye ta ba, nono take sha. Mun tambaye ta sunanta ma bata sani ba. Wannan iyaye mata sun sake ta a ƙofar gida har ta kai kafiri ya zo ya sace ta ya tafi da ita Jos ko wata jiha ko wata ran a yi Onitsha da su, a je a sayar da su, a canja musu suna da addini gabaki ɗaya. Abin da ya sa za mu yi wannan tattaunawa, muna kira ga iyayenmu maza da mata da su kula da 'ya'yansu, amana ce Allah ya ba su. Al'amari ya riga ya ɓaci ya dame. Ka bar yaro ya zauna a ƙofar gida ya yi ta wasa shi kaɗai ba tare da kana sa ido kana duba shi ba, wannan duk kuskure ne. Yanzu kai tsaye za ku ji daga babbar cikin yaran. Menene sunanki?
Hassana.
Eh?
Hassana.
Sunanta Hassana. Ke me sunanki?
Laimi.
Sulaimi ko? Kai me sunanka? Eh? A'a, yi haƙuri. Ke me sunanki? Afnan ko? Afnan? To, wannan kuma 'yan shekara 2.
Ba ta da lafiya.
Ba ta ma da lafiya kuma ba a ma san sunanta ba. Allah ya ɗaukaka. Sannan ga wasu nan a kwance, su ma duk suna ciki. Da haka idan ka irga yaran sun kai kusan su bakwai kenan wanda aka sato. Dukkaninsu 'ya'yanmu ne musulmai. Ke ya aka yi aka taho da ke nan? Me ya faru da ke?
Wani ne sunan shi Bala.
Na'am.
Baban wannan yaron na kwance.
Baban wannan yaron na kwance.
Eh.
Sunansa Bala.
Eh. To makarantar mu an koro mu kuɗin PTA.
Ba ku biya ba.
Eh, to shi ne ya gaya ma kakata ai akwai wani makaranta da an buɗe kusa kusa da Sokoto.
Na'am.
Za mu dinga zuwa duk sati mu ga mamanmu.
Na'am.
Haka nan ya ce. Sai to kakata ai ta ga sauƙi ne. To shi ne ta ba da mamanmu ba ta ma so a ba da mu. Sai mamanmu ta ba ta yarda ma ba. Sai ta ba da lambar wayarta, ta ba ni lambar wayarta. Sai na sa cikin rigana. To ban sani ba gurin wanki ne sun ka ɗauka lambar koko dai ban san yadda lambar ya ɓata ba. Shi ne sai wata mata ta zo daga nan Abuja. Ta ɗauke ni Sokoto, ta kawo ni Abuja.
Daga Sokoto zuwa Abuja.
Yes.
Matan musulma ce?
A'a. Da ta kawo ni Abuja, sai wata ta zo ta ɗauke ni ta kawo ni Jos.
Daga Abuja aka wata ta ɗauke ki ta tafi da ke Jos.
Yes. Da ta ɗauke ni ta kai ni Jos. Sai ta ce in tsaya gidanta kar in je ko'ina. Sai ta kai da wancan da waccan masu kwana.
Wa'annan su biyu.
Eh.
Ta kai su ina?
Sai ta kai su wani gida.
Ke kuma ta barki a wani gida.
Eh, a gidanta. Sai na tsaya. To lokacin sun tura ni church. To ba su san na je ba. Sai matan ta ce zan iya zuwa gidanta.
Kin je church ɗin a ranar?
Eh. Sai ta ce zan iya zuwa gidanta. Sai na ce eh, amma zan gani. To na manta ban gaya masu ba.
To sai wani yaro kaman wanga. Sai shi na ce, za ka kai ni gidanku in baka biskit? Ya ce eh, zai kai ni gidansu in bashi biskit. Sai ya kai ni. To yana kai ni, sai wani yaro sunan shi Joseph, sai ya ce ga Faith ne. Ina zuwa sai aka ɓoye da wanga da wanga.
Su biyu aka ɓoye su.
Eh, da aka ɓoye su sai aka kai su wani ɗaki. Sai maman ta fito ta ce wai mene? Sai na ce ba ke kin ce in zo ranan ba? Sai ta ce eh. Ta ce to me yasa na zo? Na ce na zo gurin ƙaunana ne. Ta ce waye ƙaunana? Sai na ce mata Hafsa. Sai ta Eh.
Ita ce Hafsa wannan?
Sai ta ce bata san Hafsa ba sai dai Esther. Sai na ce to ku kawo ta in ga ko na san ta. Sai aka zo da ita. Sai ta gani sai ta rugo da gudu.
Ita ce Hafsa ɗin aka canja wa suna ta koma Esther?
Eh.
Ke ma an canja miki suna?
Yes. An maida ni Faith.
Faith. Da sunanki me?
Hassana.
Su wa'annan sauran an cancanja musu suna?
Eh.
Waye kika san sunan da aka canja masa a nan?
Shi wanga ana kiran shi Glass.
Class.
Eh.
Da kuma sunansa? Da me sunansa?
Zahara.
Zahara. Aka mai da shi Class.
Eh.
To sai waye kika san?
Ita kuma ga Precious.
Precious aka sa mata suna.
Sunanta, na manta sunanta ita.
Me sunanki ma? A sunanki na Afnan ko?
Eh.
Aka mayar da ita me?
Precious.
Ku kun fara zuwa coci ne kuma?
A'a.
Na'am.
Ni ina zuwa church ne. To ga lokacin da na je, sai muka je gida, sai ta Hafsat ta gani.
Ita wannan kenan.
Eh, sai ta gani tana ganin ta rugo da gudu.
Eh.
Tana rugowa da gudu. Sai ta dinga kuka wai za ta bi ni, za ta bi ni. To ban san za su duke ta da na je gida.
A Jos kenan.
Eh, ban san za su duke ta ba. To na je kenan. Ashe dare na yi, dama maman wai ta ce mun ba sa kwana gidan da baban, suna kwana wani gidan. Haka nan ta ce mun, da ta ce mun sai ta ce wai ina komawa ina zuwa gida. Tana ina zuwa gida. Dare na yi an ka kama ta ana dukan ta. Jikinta duk bulala ne kaɗan buga.
Ita wannan yanzu an mata duka ko?
Eh, ka ga nan gurin ɗinta duka.
Yau nan eh gashi ga ala duk duka ne nan suka yi mata.
Eh. Duk an duke ta.
To.
Ta ta kuka.
To jama'a, kaɗan kenan da muka ji bayani daga ɗaya daga cikin yaran da aka sato. In kuka kula ko ita wannan ina ga shekarunta da ƙyar sun wuce 8 ko 9. Amma cikinsu daga 'yan shekara 3, shekara 2, shekara 3, shekara 3, duk gasu nan ba su wuce shekara 2 da rabi zuwa 3 ba. Mun yi wannan saƙo ne mun tura ga al'umma domin su kiyaye, su lura da 'ya'yansu, su sani cewa amana ce Allah ya ba su. Mu daina sakin 'ya'ya saki barkatai. Aike da za a aiki yaro daga gida ya zama aike zuwa nesa, idan babu babba mai wayau, ki sa hijabinki, ki riƙe yaronki, ku je ku dawo. Wannan shine abin da ya fi alkhairi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yanzu a ce kamar waɗannan yaran, kamar wannan, kamar wannan da bata gama shan nono ba, an sato ta tun daga Sokoto, an zo Abuja, an wuce Jos, an tura ta coci, an sake mata suna. Iyaye, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku san me kuke yi, ku kula da 'ya'yanku. Sannan kuma mu yi addu'a, mu yi taka tsantsan, mu roƙi Allah ya kare mu da mu da zuri'an mu gabaki ɗaya. Su kuma waɗannan kafirai da suke waɗannan abubuwa suna satar yaranmu daga arewa suna zuwa kudu, su arnantar da su, su kiristantar da su, su tirsasa musu sai sun yi wani addini da ba nasu ba, su sayar da su. Tsakani da Allah ya kamata hukuma ta ɗauki mataki mai tsauri akan wannan. Dan wannan ba ƙaramin wulaƙanci ba ne ba, wannan ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne ba. Kuma ya kamata al'umma ku kuma ku sa ido. Duk ran da aka ce an kama wani ɗan kudu, wani bamaguje, wani kafiri ya satan muku yaro, ba batun aje gurin hukuma ba ne, ku danne shi ku yi masa yankan rago, in ya so daga baya sai a yi wa mutane bayani. Domin wannan abin maimaituwa yake yi. Yaran da aka sata daga Kano aka kai Onitsha, kun ji abin da ya faru. An mai da su kafirai, an yi lalata da wasu manyan cikinsu mata, an canja musu suna, an canja musu addini.
To ya kamata mutane su riƙa ɗaukan mataki na gaggawa, saboda wanda ya yi wannan yanzu an ce da kai nan da wata ɗaya a sake shi, ba ƙaramin aiki ne a wannan ƙasar ba. To da haka yanzu za mu ji daga ita mama ko wadda
An yi magana na gobe akwai rigima. Alhaji caji ne yasa aka yi kan mana.
To alhamdulillahi, a dai nan gidan da muke ciki muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan iyaye mata da ke nan Utako Village. Yanzu haka a cikin gidanta muke, wadda a hannunta ne aka kawo yaran nan ajiya. Kwanansu nawa a nan gidan? Kwanansu 3 a nan gidan. An kawo su ajiya gurinta kafin a gama case ɗin da za a yi a maida su zuwa ga iyayenta. Mun so ta yi mana bayani da bakinta, amma ta ce mijinta baya nan, kuma ta ba da uzuri ne mai kyau, dole mu ba ta uzuri, bai kamata a ɗauke ta tana bayani ba ba da izinin mijinta ba. Amma dai ga ta tare da mu, tana jin mu, tana kallon mu, ita ce aka kawo mata ajiyar waɗannan yara. To suna ba ku abinci?
Wai ita wagga ta ce.
In zauna.
Ta ce wai abinci so guda ake ba su.
Abinci sau ɗaya ake ba su a rana.
Ita ta ce abinci so ɗaya ake ba su da.
To ke kuma ba ana a inda kike, a inda aka tsare ki? Wato raba ku aka yi, su daban ke daban.
Eh, inda nake suna bani abinci.
Da safe da rana da daddare.
Eh.
Amma ita wannan sau ɗaya ake ba su.
Eh.
Ku fa ana ba ku abinci? Eh? Ana ba ku? Wanda irin abinci ake ba ku? Eh? Kai fa wanda irin abinci ake ba ku? Ana ba ku abinci? Me ake ba ku? To da suka canja miki suna suka sa kika fara zuwa coci, sai me kuma suka ce da ke? Sun miki tambayoyi game da garinku?
A'a, ba su min tambayoyi.
Ke a Sokoto a wannan unguwa kuke a Sokoto?
A Tudun Wada.
Tudun Wada. Tudun Wada ina?
Galatara.
A nan kike ko? Ko yanzu aka yi ki zaki gane gidanku ko?
Eh.
To, jama'a, saboda dare yayi kada mu tsananta abin, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya mai da yaran nan zuwa ga hannun iyayensu lafiya, ya kuma kare mana yaranmu, ya kuma tsare mu, ya kuma tona asirin dukkan wanda suke mana irin wannan ta'addanci da ƙasƙanci. Allah kuma maɗaukakin sarki ya sa hukuma ta tsananta ɗaukar mataki a kansu. Ya zama ƙalubale ne ga iyayen yara. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Nan za mu kawo ƙarshen program ɗin namu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kare zuri'ar mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.